Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyil karim, amma ba'd. Za mu muku bayani amfanin addu'o'i, mutum yadda zai amfana shi in dai ya yi addu'a a lokuta da ya dace wanda Annabi Muhammadu ya faɗi, kuma da kwanakin da ya kamata mutum ya yi addu'a. Yanzu za mu koma bisa kan abin da muka ce. Kuma bayan ka sallame, kenan dubur sala, kowane ƙarshen sallah ana karɓan addu'a, addu'o'i ko yanda Annabi Muhammadu yake goda mana. Kenan in aka yi sallama ma, ba zuwa ba za ka yi ka gaida mutane ko ka ce ma mutane ku yi fatiha a karanta wani ƙul huwallahu, ba haka ba ne. Akwai addu'an da Annabi Muhammadu shekara 23 nan duka shi yake yi bayan sallah. Kowa kuma mutanen da suke bayan shi haka suke yi. Abin da in aka sallame ma, abin da yake fara sai ya ce astaghfirullah, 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 sau uku yake faɗi. Kenan sai ya ce Allahumma anta salam wa minka salam, tabaraka ya jal jalali wal ikram, wannan sau guda yake faɗi. Kuma sai ya ce Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik, sau ɗaya yake faɗi. Kuma sai ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wal hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u zal jadd minkal jadd. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wal hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La hawla wa la quwwata illa billah. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah, lahun ni'ma wa lahul fadl wa lahu sana'ul hasan. La ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din walau karihal kafirun. Wannan so guda yake faɗi. Sai kuma yayi subhanallahi, subhanallahi so 33, kuma sai walhamdulillahi so 33, wallahu akbar so 33, kenan 99 ne. Sai ya cika da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wal hamdu huwa ala kulli shay'in qadir, sai ya zamanto 100. Kuma sai ya ce Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbalan, so guda. Kuma sai ya karanta Ayatul Kursi kowane ƙarshen sallah. Kenan Ayatul Kursi kafa guda guda yake karanta, da ƙul huwallahu da Falaki da Nasi kafa guda guda. Sai dai in ya zamanto sallan asuba, kafa uku yake karanta ƙul huwallahu da Falaki da Nasi, kuma sallan magariba ma haka. Kuma sai yayi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wal hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir so goma goma. Kenan ana buƙata mutane bayan sallah su yi wannan, shine ya dace. Ba zuwa ba za ka yi ka ce ma mutane an yi fatiha, amin amin, ba haka ba ne ake buƙata. Wannan abin da Annabi yake, bai taɓa yin ce ma mutane su yi amin amin. In ya zamanto ka kare addu'o'in nan da Annabi yake yi bayan sallah, ina neman ku, ku tsaya ku ji da kyau yanda yake yi. Haka yanda na faɗin nan shine yake yi. Ba ka ce ma mutane amin amin ayi fatiha, sai ka ƙarasa wannan. In ya zamanto kuka shiga gefe, ku yi addu'an ku, ku yi fatihan ku, ba kiya. Amma a yi wannan addu'an tunda sunna ce na Annabi, akwai babban lada, yana maƙale ma da sallan da kake yi. Kenan kar ku bar shi wannan. Annabi ko da yaushe haka yake, yanda na karanta wannan, yanda kuma na faɗi adadin da ake yi. Kenan kar ku yi wasa da wannan. Kuma lokutan da ake karɓan addu'a bayan sallar la'asar, kenan mutum kar ya yi wasa lokacin da ake karɓan addu'a bayan sallar la'asar. Kuma daren Juma'a da ranar Juma'a, Annabi yana cewa ku yawaita yi mini salati. Duk wanda ya ma Annabi Muhammadu salati guda, Allah 10 zai mishi. Kenan in ka ma Annabi salati 10, Allah 100 zai maka. In ka ma Annabi salati 100, Allah 1000 zai maka. Kuma wanda ko Allah ya mishi salati 1000, ai sai aljanna ne gidan shi. Kenan Qur'ani yana cewa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kuma lokacin da an yi karɓan addu'a, sulusul laili, kenan tsakan dare, ya kamata a lokacin Allah yana cewa ina mai tambaya na, ina mai so in bashi, Biya bukatan shi cikin daren nan. Kenan duk wanda ya tashi ya yi sallolin shi, kuma ya karanta Ƙur'ani, kuma ya yi addu'o'in shi a cikin daren nan kafin asuba, ya yi duka wannan, in yake tambaya Allah yana biya bukatun shi. Kenan kar ku yi wasa da ranakun nan da ake. Kuma ana son a karɓi, ana karɓan addu'a lokacin da mutum zai rasu ko bayan rasuwan shi. In kai addu'a ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka mishi addu'a, Allah zai karɓi wannan addu'a, bai ya maidawa. Kuma lokacin da ko ka je ka ziyarci rashin lahiya, in ka mishi addu'a Allah yana karɓar addu'an nan. Ko ya zamanto uba ne zai ma yaron shi addu'a ko uwa, insha Allah in dai a zuciya ɗaya a ciki ɗaya in zai mishi kuma da tsayuwa da tumanina da kyau yake faɗi a bakin shi, Allah zai biya bukatan shi. Kenan don wannan ne kar ku yi wasa akan waɗannan addu'o'in da muka faɗi kuma da lokutan nan. Kuma akwai waɗansu lokuta da yawa wanda ba mu faɗi ba, ko da yake waɗannan muhimman ne muka faɗi a cikinsu. In ka je za ka sha ruwan Zamzam a lokacin ma in ka yi addu'a Allah zai karɓi addu'arka. Kuma ko a Madina ne in ka tafi ziyara ne Muhammad, Allah zai karɓi addu'arka. Kuma lokacin da zakara yake kuka da asuban nan in ka yi addu'a yana karɓar addu'anka. Kuma lokacin sahur in ka yi addu'a Allah baya mai da addu'an zai karɓa. Kuma lokacin da ake karya azumi bayan magariba ko kafin magariban nan, shi ma lokacin karɓar addu'a ne. Kuma da'watul mazlum, gaskiya mutum an zalunce shi in ya tambaye Allah ko ya ma mutum Allah ya isa, Allah zai karɓi addu'an shi. Kenan don wannan ne mutane ku yi hattara, kar ku zalunmai mutane, kar ku musu zalama, komi ka yi adalci ciki, ko mutumin ko bukwa shiri ne, gaskiya in cikin wani abu ne ka yi mishi adalci, kar ka ci wani abun shi kuma kar ka zalunce shi. Kuma lokacin da rana take ba da an bayan faduwar rana, shi ma in ka tambayi Allah zai baka addu'an shi. Ko lokacin kuma duha da sahen nan bayan sallan duha, gaskiya in kai addu'a Allah zai karɓi addu'o'inka. Ko kuma in ka tashi daga barci, bayan ka tashi barci in ka tambayi Allah addu'anka duka Allah zai karɓa. Kenan waɗannan manyan-manyan lokutan da Allah zai karɓa addu'a ne, kuma shi ne muku kwatanta muku. Kuma akwai waɗansu lokuta ba su kai ba wannan, amma duk da haka ko da yaushe Allah an ka tambaye shi addu'a gaskiya in dai da gaske ka tambaye shi da ciki guda ka yarda da yaƙin, yana cewa udullah wa antum muqinuna bil ijaba, ya ce ku tambayi Allah kuma ya zamanto kun yarda da zai ba ku ijaba, zai ba ku jawabi mai kyau, kar ku yi ya'as, ya ce wala tai asu min rahmatillah. Kuma yanda muka faɗi, faqimus salata wa atuz zaka, ku tsaye da sallah. Sallah shi ma addu'a ne. In kuna tsaye da sallah kuna ba da zakka kuma kuna yin azumi da kyau, kun tayi haji sau guda, gaskiya cikin in kana yin waɗannan duka, ko cikin yin su ne ko bayan yin su ne, lokacin da zaka ba da zakka ma ka tambayi Allah, sai ka ce Allah wannan abin da nake ba ma mutane don saboda kai ne, Allah ka bani ladan shi. Kenan Allah bayan ka sabke a kanka kuma Allah zai baka ladan shi. Kuma lokacin da duk kake sadaka ka tambayi Allah, Allah zai karɓi addu'anka insha Allah. Ko lokacin da zaka ta yi haji. Wa addu'a in zaka yi kuma tambayan da zaka ma Allah addu'a ba dole ba ne ya zamanto kana zamne ko kana tsaye ko kana kwance ko kana kayi haka, ba ko da kowane iri ne, ko rubda ciki ne ko cikin ka buɗe ko ka kwanta ma a gefe, ko da yaushe kana iya ka tambayi Allah, ko cikin tahiya ne ko cikin zama ne a wani guri ka keɓe ka zamna, ko a kasuwa ne ko a ma'aikata ne, kana iya ka tambayi Allahnka in lokacin da ka samu dama. Tunda Qur'ani yana cewa fa iza qadaytumus salata fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Kenan yana cewa in kuka kare sallan ku kuna iya ku yi zikirin ku, ku tambayi Allah, ya zamanto a tsaye ne ko a zamne ne ko kun kwanta ne ko da wani irin abu ne, Allah ana iya tambaye shi yana ba da amsa lokacin kuma da yardan shi ne zai ba ku amsa insha Allah. Kenan kar a yi wasa da harkan addu'an nan.
Wannan abin zai amfana mana. Abonné nan, ku yi abonné. In kuka danna haka kuna gani s'abonner, sai ku danna shi ya zamanto abonné zai fita. Kuma akwai ƙararrawar nan, za ku danna shi so guda ne, wannan biyun za ku yi. Kuma kowane bidiyo sai ku ɗaga hannun naku wannan, kuma wajen akwai commentaire inda aka rubuta, sai ku yi commentaire ya muku daɗi ko masha Allah, ko da hannu ma da ka yi dai wani abu magana. Kenan wannan abin zai taimaka mana, zai ba mu ƙwarin gwiwa don mu samu dawon namu wannan ya ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.